Wa gaira zalika, da wani wannan. Wa sura, kuma ita abin da ake ce ma sura, qira'atun, wani yanki ne, laha awwalun wa akhir, tana da farko tana da ƙarshe. Aqalluha thalasu ayat, karamcin sura wato ayoyi uku. Wal ayatu da'ifatun min sura, aya kuma wani gume ne, wani yanki ne daga cikin sura, mutamayyiza bi fasalin yusamma al-fasila, wanda ake wato ake bambanta shi da abin da ke rabawa da ake kira fasila. Wa da ushu da kuma Allah ya ce ku kira masu shaida wato a gare ku, su abubuwan bautan naku, allati ta'buduna, wanda kuke bauta ma. A sun mu shuhada na an ambace su masu shaida, la'annahum yashhaduna alaihim bayna yaday Allah, domin za su yi shaida akan su ranar alkiyama, gaban Allah ranar alkiyama, bisa hada ibadatim iyahum, da ingancin cewa lalle sun bauta musu, ala za'amihim alfasid, akan riyawarsu batacciya, min dunillah, kuma bayan Allah, ai gairuhu, lituwayyanakum, don su taimake ku, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne, fi anna Muhammadan qalahu min inda nafsi, cewa da kuka yi wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi Qur'anin nan, ba aiko shi an kai ba. Faf'alu zalika, to ku aikata wannan, fa innakum arab, ai ku Larabawa ne, fusaha mithluhu, wato masu fasaha iri ne. To ku zo da Qur'ani ko wani iri ne ko sura in kuna iyawa. Walamma ajazu, yayin da suka kasa, an zalika, daga wannan, qala Allah ta'ala, sai Allah mai sarki ya ce, munabbi'an bil ghaib fil mustaqbal, yana mai ba labari wato abin da gaibi ne nan gaba da zai zo. Sai Allah ya ce fa in lam tafa'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Na'am. Fa in lam tafa'alu, Allah ya ce idan ba ku aikata ba, ma zikira, abin da an ka ambata, li ajazukum, domin kasawarku, ba ku iya, walan taf'alu zalika, kuma ba ku iya wannan nan gaba, abadan, har abada, li zuhuri ijazihi, domin wato bayyanar wato kasawarku, Qur'ani ya gaji da ku, ba ku iyawa. Wa hiya jumlatun aytirab bayna shart wa jawab, na aka ce jumla ce da aka gitto da ita tsakanin sharti da jawabi. Allah ya ce fattaqullah, a fattaqu, wato ku kiyaye, ku ji tsoro, da imani billah, da yin imani da Allah wa rasuli, da manzon shi, wa annal qur'ana min Allah, kuma ku yarda cewa Qur'an daga Allah ne, wa laysa min kalamil bashar, ba daga wato zancen mutum ba ne. Don haka ku ji tsoron annara, wuta, allati waquduha an-nas, wadda take makamashinta mutane ne, al-kuffar, kafirai, wal hijara, da duwatsu, ay al-asnam, kuma kan da an ka bauta ma, yani annaha mufridatul harara, ita ta kai matuƙa wato wurin zahi, tattakadu bima zikira, tana kunnuwa da abin da an ka faɗa, la kanari duniya, ba kamar wutar duniya ba, tattakadu bil hadab wa nawi, wadda take horuwa wato da itace da makamantansu. Uiddat, an tanade ta, lil kafirin, wato domin kafiran da suka kafirce ma Allah, yu'azzabuna biha, za a azabtar da su da ita, jumlatan musanifa aw halatin lazima. Na'am.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Na'am, Allahu akbar.
Thumma zikira jaza'u man ajaba da'awa, sannan sai aka ambaci wato sakamakon wanda ya karɓa makira, wa amana biha, yayi imani, wa amil bi muqtadaha, ya kuma wato yi aiki da abin da ita wannan kalma wato take hukuntarwa. Faqal, sai Allah ya ce, wa Bashir alladhina amanu, kuma ka yi bishara ga wayanda suka yi imani, sadaqu billah wa rasuli, suka gazgata Allah da manzansa, wa amilus salihat, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, wato allati tadammanat da'awa ila Allah min al-furud wan nawafil, ayyukan na wanda kira zuwa ga Allah ya kunsa, irin su farillai da nafiloli. Anna lahum jannat, ai cewa suna da aljannoni, ma'ana lambuna, za tu shajarin wa masakin, wayanda da itace a cikinsu da kuma gidaje, tajri min tahtiha al-anhar, wayanda ƙoramu wato suke gudana wato ƙarƙashin su. Mala ya ce ai ruwa suke gudana. Wannan nahar da an ka ce ana kiran shi ƙorama, amma asali al-mawdu alladhi fihi al-ma, wato wurin da adda ruwa, shi wurin ake ce ma annahar, la'anna al-ma'a yanharu, domin ruwa suna kwarkware shi, wato suna yi mai rami, ay yahfiruhu, suna yi masa rami. Wa isnadul jari ilayhi majaz, ba ya ce danganta gudu ga wurin, wato a ce ƙoramu suna gudana, a majazi ne. Wa kullama ruziqu minha, duk lokacin da aka kawo musu wato daga cikin aljanna, ay ut'imu min tilkal jannat, wato aka ciyar da su daga wayannan itacen da ke cikin aljanna din, min samaratin, wasu 'ya'yan itace, rizqan, aka kawo musu a matsayin abinci. Qalu, sai su ce, hadha allazi ruziqna min qabl, ai wannan irin wanda aka wato ciyar da mu ne gabanin wannan, ma'ana ɗazu. Sai su ce abinda sun ka ci ne ɗazu sun ga yayi kama da shi, ai qablahu fil janna, gabanin wannan a cikin aljanna, nisa shabi tamara, dan saboda sun yi kama, sai sun ci sai su ji ba haka nan ba ne, ashe da bambanci. A bi qarinatin wa utu bihi, ai an zo musu da shi, ji'u bir rizq, an zo musu da abincin nan mutashabiha, yayi kama da juna, yashbihu ba'dahu ba'daha ba'da, sashe yayi kama da sashe, sai dai sai an ci sai a ji da bambanci. Launan wa yaktalifu dama, amma ɗanɗano wato daban ne, za a ga launin kamar guda. Walau fiha azwajun, sannan suna da mataye a cikin aljanna, min al-huri wa ghayrihin, wato na ‘yan hurul ain masu manyan manyan idanu, wato da waninsu, wato matan da Allah kadar sun ka shiga aljanna tare da wato mazajensu. Mudahhara, wa'anda suke abin tsalkakewa ne, ma'ana tsalkakku, min alhaid, daga haida, ba su jinin haila, wa kulli qazarin, da kuma dukkan wata kazanta babu ta wato a cikin aljanna. Wa hum fiha khalidun, kuma su suna masu dawama wato a cikin ta, makithuna abadan, masu zama ne har abada, la yafnuna, ba su karewa, wala yakhrujuna minha, kuma ba su ta wato daga cikin aljanna. Allah ya sa mu dace.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله، فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Na'am, Allahu akbar. Na'am, malai yake cewa lamma kanat al-ahkam, yayin da hukunce hukunce suka kasance, tashmalul ashiya al-khatira, Wal haqira, sun ƙunshi abubuwa masu muhimmanci da waɗanda suke kuma wato ba su da girma, ko kuma ana ganin su walakantattu ne. Daraba Allahu al-masal, sai Allah ya buga misali bizubab, wato da kuda, wal Ankabut, da kuma gizo-gizo, fil Qur'anil Karim, a cikin Alqur'ani mai girma, da ya bayyana, dan ya bayyana anna ahkamahu fiha sawa, hukunta hukuntan shi a cikin abubuwan halitta su duk ɗaya ne. Walam yatruk minha shay'an, Allah bai bar komi ba, lakin satihi, don zaman shi ba komi ba. Kaga kuje ga yanan an yi magana ce, ga Ankabut ga yanan an yi magana ta da sura a akwai a cikin Alqur'ani, wato suratul Ankabut. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah masarki ya ce, inna Allah la yastahi an yadruba mathala, lalle Allah ba ya kunyar ya buga misali, ay yaj'al masalan, ya sa misali, maf'ulun bihi awwal, wanda maf'ulun bihi ne ga nahau na farko, ma nakira mawsufa bima ba'daha maf'ulun bihi sani, ma dinga wanda aka sifanta da abinda ke bayanta, wato maf'uli ne na biyu, ay misal kana, irin kamar kana ce, aw za'idatun da ta ake da kissa, ko kuma ƙari ne don a ƙarfafa wannan abin da ba komai ba da irin su ƙuri ko wato gizo-gizo. Kama ba'dahu al-maf'ul bihi Thani. A ba'uda, wato Allah madaukin sarki baya kunya ya buga misali wato da irin abin da ya kasance ko samro ne. A wannan ba'uda wato mufradi ne na al-ba'ud, jam'in wato abu guda ne na samro. A wa huwa sigarul ib, wato shine ƙananan ƙwari, ai annamus wanda yake cizo. Ba ma fauqaha, ko abin da a saman su, ai a fil kibari, ga girma, aw sigar, ko kuma ga karamci, ai akbar minha aw asgar, abin da ya fi samro ko kuma wato ƙasan samro. Samro ɗin nan, wato in ka ga hikimar da a cikin samro, wato sai ka ƙara tsarkake Allah madaukin sarki. An hitar da shi, an sa shi ga abin da ke girmamawa, ya yi girma, za ka ga halittun da Allah ya masauro nan, wato ga shi ɗan ƙarami amma kaza wuri kaza, ana ta bayanin abubuwa wato da ke ga jikin shi, wanda yake wato za ka tsarkake Allah madaukin sarki. Fala yatruk bayana, Allah bai barin bayanin abubuwa, lima fi min al-hikam, don abin da a ciki wato na hikima. Fa amma alladhina amanu, amma wayanda suka yi imani, fa ya'lamuna, su kan sun san annahu al-haqqu min rabbihim, cewa wannan misalin da Allah ya buga gaskiya ne, tabbatacce ne daga ubangijinsu. Wa amma alladhina kafaru, amma su wayanda suka kafira, fa yaquluna, zai su ce, ma za arada Allah bi hadha masala, wai me Allah yake nufi wato da wanga misali da ya buga? Qala Allah ta'ala fi jawabin, sai Allah manzar ke faɗa gaba su amsa, ya ce yudullu bihi kasira, Allah na batawa da wanga misalin, yana batar da da yawa adal haƙi da gaskiya, lukufurin bi, don kafircewar su wato gare shi. Wa yahdi bihi kasira, kuma Allah na shiryar da mutane da yawa da shi, min almu'mini, daga cikin mu'minai, da tasdiqun bihi, domin gaskatawa su gare shi. Wa ma yadullu bihi illa alfasiqin, amma baya batar da kowa da shi sai wa'anda fasikai, alkharijina an da'a, wa'anda suka hita daga yi ma Allah madaukin sarki da'a, da irtikabil kabira, ta wato aikata hawan manyan manyan zunubai. Wala huslas darajat, wato aikata zunubai yana da darajoji kamar guda uku. Mala ya ce al'ula, daraja ta farko, yartakibuha ahyanan mustaqbihan laha, mutum na iya yin laihi wani lokaci yana mai muna da laihin, ya san cewa abin nan illa ne. Wannan shi kan shi wani mataki ne. Wasaniya, mataki na biyu kuma, al'inhimaku fiha, kutsawa a cikin laihin, bila mubalatin biha, ba tare da damuwa ba, wato kuma mai kyau ne ko mara kyau shi ya aikata. Wannan shi ma wani hali ne. Asalisa, hali na uku, aljuhudu, shine halin musu, bi an yartakibaha, wato shine ya hau laihin, mustaswiban laha, yana ganin daidai ne. To kaga wannan shi an na kuli ko nan su wato duk laihi ne, amma na farko da kai laihin nan kana ganin cewa abin nan lalle matsala ce, illa ce, Ka aikata laifi, to ya naka yayi sauƙi bisa ga wanda shi kuma na biyu wanda zai aikata shi bai damu ba, kai ko mai kyau ne ko mai kyau shi ya aikata, wannan kenan laifi ne ya yi yawa. To sai wanda ma gaba ɗaya shi na ƙarshen shi ne kamusun ma laifi ne, wato shi yana ganin ma abin da ya yi daidai ne. Fa huwa kafirun kharijun anil iman, wanda haka kafiri ne, ya hita daga imani. Kuma bayanan fasiqin, sannan Allah bayyana da fasikai bai qaulihi, da faɗar shi, alladhina yanquduna ahdallah.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allahu akbar. Allah man sarki ce alladhina yanquduna ahdallah, su ne wanda suke walwala alƙawalin Allah, ai abin da yayi umarni zuwa gare su, wato fil kutub, a cikin littafai, min al iman, na imani bi Muhammad, da annabi Muhammad ya da aminci Allah sabata gare shi, min ba da mizaqihi, bayan an kulla wannan alƙawalin suna walwale shi, tawkidu alaihim bil ayati wal kutub, an ƙarfafa shi da ayoyi da littafai, aw ma wusiqul ada bihi min al iltizam wal qabul, ko abin da aka ƙara ɗaura alƙawalin da shi, wato na lazimta da karɓa. Wa yaqda'una ma amara Allah bihi, kuma suna yanke abin da Allah ya yi horo da shi, an yi sala asarar da shi, min al-iman bin nabi, wato na imani da annabi tsira da aminta Allah subhanahu gare shi. Wa kullu qadi'atin la yardaha Allah, da kuma dukkan wani yankewa wanda Allah bai yarda da ita ba, kaga da rahim, kamar yanke zumunta, wala iradu an muwalatul mu'minin, da kau da kai da wato daga nuna soyayya da mu'minai, wa tafriqa bainal anbiya alaihim salam, da kuma raba tsakanin annabawa aminta Allah tabbata gare su, wal kutub, da littattafai, bi tasdiqi, gaskatawa, wa tarkil jama'atul mafruda, wato da barin irin salloli na jam'i na farilla, wa sa'ir ma fi rabd khair, wato da kuma dukkan wato abin da akwai watsar da alkhairi a cikin shi, aw ta'adi shar, ko kuma aikata wani shari. Wal amru, abin da ake ce ma amri, wato umarni, huwa alqawlu talibu lil fi'l ma al istila, shine zance da ke neman aikata aiki tare da wato ɗaukaka. Ma'ana idan na sama ya yi magana zuwa ga na ƙasa yana neman ya aikata kaza, to shi ake ce ma umarni. Wato wannan yana cikin balaga. Idan na ƙasa ya yi nema daga na sama, ana ce mai addu'a. Kamar yanzu ka ce Allah ya baka kaza, kaga ba umarni ne ka kai ba, don ba kai ka umarce shi ba. Amma in ka ce Allah ba ni, tunda kai da ƙasa ke shi a sama, to ana ce mai addu'a. Wa yufsiduna fil suna ɓanna a cikin ƙasa, bil ma'asi, da yin sabo, wa ta'wiq anil iman, da karkacewa daga imani. Ulaika, wanda haka, almansubuna bima zikira, wanda aka sifanta da abin da aka ambata ɗin nan, humul khasirun, su ne hasararru, limasirihim ila nar, domin a kasancewar su suna tafiya ne zuwa wuta, al-mu'abbadatu alaihim, wadda an ka sanya har abada a kansu, bai himalil aqal, saboda sun hita batun hankalin da Allah ba su, anin nazar, daga dubo, wa yatruku ma yufidu, wato wa bi tarki ma yufidu, kuma sun bar abin da ke amfanin su, bil hayatul abadiyya, ga rayuwa ta har abada. Wato hankalin da an ba mutum, a shi ne sai aka ce mai al'aqalu manatu taklif, hankali shine maratayar takalifi, wato in kana da shi to Allah ya aza ma kaza, ya aza kaza, ya aza kaza, a kuma zai tambaye ka in kai ko ba kai ba. Shi ne sa idan an sa hankalin mutum sai ya zama an ɗauke alƙalami gare shi, babu rubutu da duk abin da ya aikata, saboda bai san abin da yake ciki ba. To kai da Allah ban ma hankali, ka yi amfani da wannan hankali, kada ka zama ga hankalin kuma ba amfani, kuma ana nan ana bin ka akan abin da aka aza maka. A Allah ya baka hankali, wato ka san wancan mai kyau, ka san mara kyau, ka san abin da ke cutar da kai, ka san wanda ke amfana da kai. To haka nan ko ɓangaren Allah, ɓangaren addini, za ka lura da wannan, ka yi aiki da hankali Allah ya baka, za ka gane insha Allah ga abin da a gaskiya. Ba za ka yadda ba ka tafi da runcen ido kana cewa kai mu ba mu sani ba, in sun ce kaza, in sun ce kaza, kan ne bari mutum duk abin da ya samu yayi. A'a, ba kai amfani da hankalinka ba in kai wannan. Ka duba yadda ka san kana dubi ga al'amura wayanda suke na duniya gabanka, ba ka faɗa ma abin da ka cutar da kai ko, to haka nan za ka yi amfani da hankalinka ka gano wanda a gaskiya, kuma Allah zai ganar da kai. Domin ga mai bayani ya faɗi dalilai daga cikin Qur'ani, ya faɗi dalilai daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an faɗi wa'annan su ne hujja. Duk abin da ya zo sai dai yana hidima ga Qur'ani da sunna. Ka ga masu faɗin haka nan, to ashe kai ka san hankalinka ya baka dole wa'anga insha Allah su akan gaskiya. Don su ka kawo abin da Allah ya faɗi na Qur'ani, su ka kawo sunna, su ka kawo bayanai na magabata. To idan ka ƙi amfani da shi wa, to ka yi hauka kamar yadda kafirai ɗin nan suka yi. Shine Allah malaka ta wal khasiru, hasarare man khasira ahad umurin salasa, wanda ya hasara shine wanda ya rasa abubuwa guda uku: almal, ko dai ka rasa dukiya, wal badan, ko ka rasa jiki, wal aqal, ko ka rasa hankali. To su dukan su sun rasa su. Duk wanda ya shiga waje ya rasa dukkan wayannan, Allah ya kare mu. Kaifa takfurun?
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Na'am, Allahu akbar. To sannan Allah madaukakin sarki wajjaha su'ala tawbih, sai Allah ya fuskantar da wato tambaya ta zargi wa inkar da musu lillazina yakfuruna billah, ga wanda suke kafirce ma Allah, wala yadabbaruna ayatihi, ba su yin lura da ayoyi ne fi anfusihim, ga kawunan su, wala fi kaunin lazi yuhitu bihim, haka nan ba su yin dubo zuwa ga wato halittar da ake waye da su. Faqala, sai Allah ya ce kaifa takfuruna billah, ya ku mutane, ya za ku kafirce ma Allah, fala tatadabbaruna ayati, ba ku yin tunani akan ayoyin shi, wa kuntum amwata, alhali kun kasance matattu, wato nudufan, kuna digon mani, fil aslabi, a cikin tsitson mahaifin nan ku, ba a ma san ku ba. Fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, fil arhami, a cikin mahaifa, wa duniya, kuma aka sanya ku duniya kuka hito, bi nafki ruhi fikum, ta hanyar hura rai a cikin ku. Thumma yumitukum, sannan kuma Allah madaukin sarki shi zai kashe ku, shi zai muku wafati, inda intihai ajalukum, lokacin da ajullan ku suka kare. Thumma yuhyikum, sannan Allah madaukakin sarki kuma shi zai tada ku, bil ba'th, da tayarwa. Thumma ilayhi turja'un, sannan zuwa gare shi ne wato ake mai da ku, ayatu radduna ba'dal ba'th, ake mai da ku bayan an tashi din. Fa yujazikum, sai Allah ya saka muku, bi a'malikum, da ayyukanku. Wato wanda duk yake kafiri ne, wato batan basira shi ɗaya ta da shi da rashin hankali. A rayuwar duniya ɗaya idan ka duba tun daga nan da Allah man sarki ya ba misali, wato tun mutum na a digon mani a cikin tsatso aka haife shi, ya yi dai rayuwa a cikin ciki daga hali zuwa hali, aka haiho shi, ya hito duniya, yana ta girma, yana tahiya, kuma duk ayyukan ga ba shi kansu ba, kawai sai dai ya ga kai ne ya kai matakin kaza yana saurayi, ya kai babban mutum, ya kai kaza, ya kai ya manyanta haka, kuma abun ga ba shi kai ne ba. Sannan a zo a mutu, mutum na kallo. A idan ka dibi gidaje a unguwarku, za a ga cewa kakanni ko uwaye masu gidajen nan duk sun tafi, yanzu kuma ga wayanda akan layi, kuma ba a iya hana a ce ba a mutuwa, babu, dole an tafi haka na. Ashe wannan nizami da ke gudana yana tahiya, ba ka da ikon tsaye da shi. To in gaskiya ne ko ba a tashi ko ba a hukunci, to kakka mutu, ko kuma kakka tashi daga wanga hali zuwa wani hali, ka tsaya halin da ka ga bai yiwa. Ashe kenan ga ana aiki a kanka kana kallo, kuma a zo a mutu, kuma ba ka iya hana kanka mutuwa. To ashe kaga magana banza ce cewa ba a tashi, ba a kaza, ba a kaza, duk magana banza ce, saboda ai ka hana kanka wa'annan tun in kaɗin gaskiya ne. Na.
هو الذي خلق
Na'am, sai.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء.
ما في الأرض.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Na'am, Allahu akbar. Yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ard. Allah shine wanda ya halitta muku wato abin da ke cikin ƙasa, ai ƙasa ita kanta, wa ma fiha, da abin da a cikin ta, jami'an baki ɗai. Litan tafi ubi, dan ku yi amfani da shi, wa ta'tabiru, kuma ku lura. Thumma stawa ila sama, sannan Allah madaukin sarki ya ɗaukaka, wa tafa ila istiwa yaliqu bi, wato istiwa'i da ya cancanta da shi. Wato duk abin da an ka faɗi na sifa Allah madaukin sarki, abin da yake so gare mu yi imani. Ba mu san yadda Allah yake ba, bai bayyana muna ba. Abin da ya faɗi cikin Qur'ani kuma gaskiya ne. Abin da yake so gare mu mu yarda da wannan abu. Kaka ce to ya zai yi haka nan kaza kaza, to shikenan, da ka ce ga wannan ka ce ga halaka. An faɗi shikenan ka yarda. Allah ya faɗi ka yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ka yarda, shikenan. A fasawwahunna, sai Allah madaukin sarki ya daidaita su, saba samawat, wato sammai a guda bakwai, wa bi kulli shay'in alim, kuma shi Allah madaukin sarki masani ne ga dukkan komi, mujmalan dunkule, wa tafsilan da kuma rarrabe. Wa ja'ala adada samawati sab'an, Allah ya sa adadin sammai guda bakwai, wa min al-ardi mithluhun, haka nan kuma daga ƙasa irin su suma bakwai ne. Amrun yajibu al-imanu bihi, malai ya ce wannan al'amari ne wanda wajibi mutum ya imani. Wa ilmin lam tasil ilaihi madarikul bashar, sannan ilimi ne wanda wato abubuwan riska na ɗan adam ba su kai gare shi ba, ma'ana ba ka iya gane yadda yake. Abin da ake so ka yi imani. Wannan fiha yujibul imani bi khaliqiha, dubo ga waɗannan halittun na Allah madaukin sarki, sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai, da abubuwan da ke cikinsu, yana wajabtar da wato mu yi imani da mahaliccinsu, shine Allah madaukin sarki. Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am, Allahu akbar. Wa ba'da zikr ayatillah fil kaun, bayan ambaton ayoyin Allah wato a cikin halittunsa, mimma yujibul iman bis sani, daga cikin abin da yake wajabtar da imani da wanda yayi. Saboda in ka ga an yi abu ga nan baka taba ganin abu ba, babu wanda ya yi shi. Nan duniya ɗin abubuwa ga sunan, wato misali ne, ba ka isko kaza kawai a ce ba wanda ya yi wannan abin, teburin ga mina ne, komi sai an yi shi. To ashe kai ɗin nan halittar shi ne kenan, kai kan ka alama ce ta shi wanda ya yi ka, Allah maɗaukin sarki. Nabbahan nan, sai Allah ya faɗakar da mutane ila ma na'ama bihi alaihim, wato zuwa ga abin da Allah ya yi ni'ima gare su, min awwal bidayatihim, tun harkon su. Wa tadhakkurun ni'ima, kuma ambaton ni'ima, yujibu shukr ala al-mun'im alaihim, ala al-mun'im alaihim lil mun'im, wato ambaton ni'ima yana wajabtar da ayi godiya a kan su waɗanda aka yi ma ni'imar ga wanda ya ni'ima, ma'ana ya zama mu halittun mun gode ma Allah madaukin sarki da ya ni'imar. Shine Allah ya ce ka ambata ya Muhammad, idh qala rabbuka lil mala'ika, yayin da ubangijinka ya faɗa ga mala'iku ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya a cikin ƙasa, ma'ana a nan duniya, wanda wato zai zama khalifa ta, ma'ana ya khalifuni fi tanfiz ahkami fiha, wanda zai mai man a cikin wato zartar da hukunce-hukunce na a can duniya.
Wa huwa Adam abukum, shine annabi Adam, wato abul basar. Qalu, sai mala'iku suka ce, yas'aluna anil hikima, suna tambaya game da hikima, lamma arafu anna al khalifata huwa Adam, yayin da suna gane wato khalifar da Allah zai sanya shine annabi Adam alayhi salam, sai suka ce ataj'alu fiha, yanzu za ka sanya a cikin duniya, man yufsidu fiha, wanda zai kama yin ɓanna, bil ma'asi, da saba maka, wa yasfiku dima, kuma yana ta zubar da jinai kama fa'ala Banul Jan, domin akwai wasu da ake ce ma Banul Jan wanda suka yi zama duniya kamin ɗan Adam. Wa kanu fiha, sun kasance a cikin duniya suka yi ta ɓanna. Falamma afsadu fiha, yayin da suka yi ɓanna, wa safaku dima, suka yi ta zubar da jinai fi ma bainahum, tsakaninsu. To arsalallahu alaihim mala'ika, sai Allah ya aiko musu mala'iku, fadaraduhum, sai suka kore su, ila jazair, zuwa ga tsibirai, wal jibal, da duwatsu. To mala'iku sun san da wannan, shine da Allah ya faɗi yin khalifa tai kuma annabi Adam ne, sai suka koma faɗin wancan cewa yanzu za ka sa wanda zai zo ya kama banna da sauransu, kamar yadda wancan sun kai. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, alhali mu ga mu koyaushe muna ta gode maka, muna tsalkake ka da godiya gare ka, wani qaddas lak, muna tsarkake ka. To da suka yi wannan, sai Allah ya ce kamar kenan su suka fi cancanta da a sanyo wasu duniya. To sai Allah madaukakin sarki ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni lalle ni ne mafi sani ga abin da baku sani ba, na san abin da ba ku da sani gare, min al maslaha, na abubuwan amfani, fi istiklafi Adam, ta hanyar sanya Adam ya zamo shine khalifa. Amin jali salan littalim, ya ce domin na sanya shi yana iya karɓar koyo, wa qabulul ilmi, da karɓar ilimi, wal amal bihi, da aiki da shi. Wa inna fi zuriyatihi al mudi wal asi, sannan cikin zuriyar shi akwai mai da'a ga Allah, wal asi, akwai kuma masu saban. Fa yazharu al adl bainahum, sai ya zama ayi adalci ko adalci ya bayyana a tsakaninsu. Fa qalu, su mala'ikun nan suna magana suna cewa lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama alaihi minna, Ubangijin ba zai halicci wata halitta ba wadda ta yi girma a wuri ne bisa da gare mu, wala alam, kuma ba zai halicci waɗanda sun kai mu sani ba, laysa biqina lahu, domin ai mun riga duk wanda zai zo mun riga shi, wa ru'yatuna ma lam yarahu, kuma mun ga abin da bai gani ba. To da suka ga magana ta ɓoye ce. Fa khalaqa ta'ala Adam min adimil ard, sai Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam daga huskar ƙasa, ay bi an qabada minha qabdatan min jami'i alwaniha, Allah ya bi damƙa daga kowane ɓangaren ƙasa. Wa uzinat bil miyah, aka kwaɓa ta da ruwa al-mukhtalifa, kuma ruwan su ma daban-daban. Wa sawwahu, Allah ya daidaita shi, aka yi shi da laka matsayin mutum. Wa nafaka fihi ruh, sai Allah madaukin sarki ya hura masa rai. Fasara haiwanan hassasa, sai zamo halitta wanda yake yana ji, ba da an kana jimada, bayan ya zamo jamadan, wato sandarare. Wa allama Adam al-asma, sai ko Allah madaukin sarki.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء، فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allahu akbar. To, da yake lokaci yayi, Allah ya karanta a marda, sai gobe insha Allah za a yi fasarar da yake lokacin yayi. Muna roƙon Allah madaukin sarki abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafe muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Insha Allah nan za mu taƙaita wannan.